Yadda za ka yi maganin ƙuraje da ƙyasbi a jikinka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bacin haka jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu amsa muku wani tambaya da aka daɗe ana mana dangane da masu ƙuraje, musamman mata. Amma akwai sharaɗai, musamman idan ƙurajenki na bleaching ne ko ƙurajenka ka yi shafe-shafe, to gaskiya yana buƙatar sai ka tsaida wannan bleaching ɗin, ka gama duk wannan baƙin ƙurajen, sannan sai ka haɗa. Amma kuma idan naturally ne ko ƙyasbi ko ƙuraje suka fito ma, sai a gyara zama domin jin hanyoyin da ya kamata a bi domin magance waɗannan abubuwa. Yadda za a magance ƙyasbi na farko shine za ka samu abubuwa guda uku. Na farko za ka samu man kaɗanya, na biyu za ka samu man habbatus sauda, na uku za ka samu man kwakwa. Yaya ake amfani da su wajen yin wannan magani shine yadda za mu kawo muku. Na farko shine duk a haɗe su guri guda, a kwaɓa su, a riƙa shafawa a duk inda suka fito, a inda ƙyasbin ya fito kenan. Wannan yana magance matsalar ƙyasbi a jikin mutum da izinin Allah. Kar ku manta mun ce muku ku samu man kaɗanya, man habbatus sauda da man kwakwa, a haɗe su, a kwaɓa su kuma a dinga shafawa akan wannan ƙyasbi. Abu na biyu shine dangane da ƙuraje da muka yi muku magana, yadda za a magance ƙurajen jiki ko ƙurajen aski ko kuma na gasu nan dai wanda suke fito mutum babu gaira ba dalili. Na farko za ka samu man kaɗanya, na biyu za ka samu man ikilil jabal wato raspberry, na uku za ka samu man kwakwa. Shi ma yaya ake amfani da shi wajen yin wannan magani shine, shi ma a haɗe su guri guda, a riƙa shafawa inda ƙurajen suka fito. Suna da sinadarin da za su kauda wannan abubuwa baki ɗaya, za su kuma sa fatarka ta yi laushi. Kuma ko da a ce fatarka babu ƙuraje, yana da kyau ka yi wannan amfani da wannan abu domin magance kamar abubuwan da suke kawo kirci da kuma sauransu. Fatarka za ta samu lafiya da izinin Allah. Abin da muke buƙata dangane da wannan abu, kar ku manta duk mai buƙatar tambaya yana mana magana a comment description. Sannan abin da muke buƙata shine ku yi mana sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki, ta inda za su amfana, kuma sadakatar jariya ce, idan ka tura wani shi ma ya ji zai amfana. Muna buƙata a yi mana sharing a Facebook page da Facebook group da WhatsApp group da sauransu. Kar ku manta mun kawo muku yau magunguna kamar haka: maganin ƙyasbi da maganin ƙuraje. Da duk mai buƙatar tambaya kuma wani abu da yake damunsa, insha Allahu zai mana magana a comment description. Duk sanda muke online, idan muka hau za mu baka amsa daidai misali kuma daidai iya saninmu da kuma daidai iliminmu. Mun gode, sai mu tara a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta kuna tare da tashar AA Boka, tashar al'umma. Sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.